To assalamu alaikum masu kallon mu da saurare, muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin Najeriya a Yau. Shirin Najeriya a Yau shiri ne da kan duba batutuwan yau da kullum da suke faruwa, mu kuma tattauna shirin a ɗakin gabatar da shirye-shirye tare da baƙi masana game da maudu'in da muka ɗauko za mu tattauna a kai. A cikin shirin muna baiwa baƙin da muka gayyata dama a karon fari don ji daga gare su. Daga bisani mu buɗe hanyoyin kira da kuma hanyar aikewa da saƙonni ga masu saurare don su kira su ba da tasu gudunmawar kuma yin tambayoyi kan batutuwan da muke tattauna a kai. To yau ma a shirin namu na Najeriya a Yau, ni Sadiq Nuhu nake fatan kasancewa da ku a cikin shirin. Kuma a yau muna ranar Alhamis, 30 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1446 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 3 ga watan Oktoba shekara ta 2024 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To yau batun da za mu duba a shirin na Najeriya a Yau, ko akwai buƙatar shugaba Tinubu ya ɗauko hayar sojoji don kawar da 'yan ta'adda a Najeriya? Wannan shine batun da za mu duba, ko akwai buƙatar shugaba Tinubu ya ɗauko hayar soji don kawar da 'yan ta'adda a Najeriya. Batun kenan, kuma kamar yadda kuke kallon mu da saurare, tare muke da ɗaya daga cikin bakin namu, Comrade Mu'azu Muhammad, shugaban ƙungiyar nan ta Arewa AS, mai kuma sharhi da nazari kan harkokin da suka shafi cigaban ƙasa. Malam Mu'azu Muhammad, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam Sadiq, ina maka barka da wannan lokaci tare da dubbannin al'umma da suke sauraron mu a wannan lokaci.
To madalla, batun kamar da muka ambata, ko akwai buƙatar shugaba Tinubu ya ɗauko hayar soji don kawar da 'yan ta'adda a Najeriya? Batun kenan, za mu kuma karanto matashi shirin kamar yadda aka saba, da fatan za a dakace mu. To madalla, matashin shirin na cewa tsohon mai tsawatarwa na Majalisar Dattawan Najeriya kuma ɗan Majalisar Dattawa da ke wakiltar kudancin jihar Borno, Sanata Muhammad Ali Ndume, ya buƙaci shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya duba yiwuwar ɗauko sojojin haya waɗanda za su taimaka wa sojin Najeriya wajen yaƙi da matsalar tsaro da ake fuskanta, musamman a yankin arewa maso gabacin Najeriya. Wato tsohon mai tsawatarwa na Majalisar Dattawan Najeriya kuma tsohon shugaban kwamitin soji na Majalisar Dattawan ya bayyana wannan buƙatar ce bayan wani hari da ƙungiyar Boko Haram suka kai a ranar Litinin ta gabata a Yankoshi da ke yankin Gwoza na jihar Borno, inda aka ba da rahotannin 'yan ta'addan sun kashe mutane shida, cikinsu manoma ne, da kuma 'yan garkuwa da mutane da dama, cikinsu har da mata da ƙananan yara. Rahotannin kafafen yaɗa labarai na ambato shugaban ƙungiyar JTF Jibril Dada Razana, wanda aka ce shi ma an kashe shi a wannan hari, sai dai babu wani labari ko rahoton da ke nuna wani jami'in tsaro ya rasa ransa a harin na Boko Haram. Bayanai dai na cewa harin na 'yan Boko Haram da ranar Litinin na zuwa ne ƙasa da makonni 2 da wani hari da mayaƙan suka kai da suka kashe mutane da dama tare da raunata wasu da dama. Wannan dai ba shi ba ne karon fari da wasu daga cikin 'yan siyasar Najeriya ke ganin akwai buƙatar ɗaukar sojin haya don taimakawa sojojin Najeriya wajen yaƙi da matsalar tsaro a Najeriya. A baya tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai ya ce zai yi gaban kanshi idan buƙatar shi bata biya ba wajen amfani da sojin haya don magance matsalar tsaro a jihar Kaduna. To wannan ita ce matashin shirin. Batun kuma, ko akwai buƙatar shugaba Tinubu ya ɗauko sojin haya don kawar da 'yan ta'adda a Najeriya? Wannan shine batun, kuma zan je ga baƙon namu. Mu'azu Muhammad, an ji tsohon shugaban kwamitin soji na Majalisar Dattawan Najeriya kuma ɗan majalisa da ke wakiltar kudancin jihar Borno, Sanata Muhammad Ali Ndume, yana cewa akwai buƙatar fa shugaban ƙasa Bola Tinubu ya duba ya ga ko akwai yiwuwar amfani da sojin haya don su yaƙi matsalar tsaro a arewa maso gabacin Najeriya. Wannan buƙata ta Ndume na zuwa ne 'yan kwanaki da Boko Haram suka kai hari a wani yanki na Gwoza da ke jihar Borno, inda suka kashe mutane biyar, aka ce kuma sun yi garkuwa da wasu da dama, ciki har da mata. Kai kana ganin akwai buƙatar gwamnatin tarayya ta duba yiwuwar amfani da sojin haya don tunkarar matsalar tsaro a Najeriya?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko muna Allah wadare da waɗannan 'yan ta'adda da suke kai hari a waje sassa daban-daban, musamman arewa, yammacin arewacin Najeriya, yankin kunan su Zamfara da kuma yankin arewa maso gabas, abin da ya kama Borno, Yobe, wanda rigimar Boko Haram ta yi tsamari a wajen. Ƙwarai muna roƙon Allah ya mana maganin wannan matsala.
Kamar yadda ka faɗa, shi Sanata Ali Ndume mutum ne mai ƙoƙari ƙwarai da gaske. Iya ɗaya daga cikin mutanen da nake martabawa ƙwarai a Majalisar Dattawan Najeriya, saboda mutum ne da ya zaɓi kowane lokaci ya tashi ya yi magana domin kare haƙƙin al'umma. Gaskiya iya ɗaya daga cikin abin da nake yaba masa da shi, kuma Allah ya ci gaba da ƙarfafa masa gwiwa kuma ya yawaita mana irinsu. To amma kamar yadda ka yi maganan nan, gaskiya ni ba na tare da wannan ra'ayi. Duk abin da za mu duba ko mu yi magana a kai, abin da ya kamata mu yi kowane lokaci shine mu duba tarihi. Shi yasa kullum in na zo na samu dama a irin wannan matsaya, ina kira ga gwamnatin Najeriya a tabbatar an dawo da tarihi cikin syllabus na makarantunmu tun daga firamare. Yaro idan ya kai shekara 6, 7, 8, a fara sa mai tarihi a cikin ƙwaƙwalwar shi.
In ka ce tarihi, Malam Ma'azu, wani tarihi kake nufi? Tarihin Najeriya ko 'yan mazan jiya da suka gabata?
Yanzu idan na ce maka tarihi, ba magana muke akan ɗauko turawan jami'ai daga ƙasar waje, ta iya yiwuwa ai ƙasar waje, maybe Afirka, ta iya yiwuwa turawa daga can yankin yammacin duniya ko kuma daga ko ina su zo domin tallafawa. Abin da ya kamata mu fara yi shine to mu duba tarihin ƙasashen da suka shiga cikin rashin tsaro, waɗanda aka ɗauko sojoji daga wani waje aka kawo musu suka zo kwantar da tarzoma. Da suka zo me ya faru? Ya tarzomar ta lafa? Shin ta lafa ko bata lafa ba? Sannan wasu irin matsaloli aka samu ko alkhairai bayan zuwansu? Bari in komo da kai a baya, ɗan shekarun baya a nan Afirka, yankinmu na Afirka. Ƙungiyar ECOWAS ta ƙaddamar da ECOMOG. ECOMOG ɗin nan monitoring group ne na ECOWAS wanda a 1990, 1990 suka ƙaddamar saboda irin waɗannan hatsaniya in sun taso a ƙasashenmu na Afirka ta Yamma, a riƙa turo waɗannan mutane suna kula da matsalar tsaro da irin waɗannan hatsaniyar. A Liberia matsala ta faru a 1997. An turo waɗannan mutanen ECOMOG sun je domin kwantar da tarzoma. Kuma mun ga me ya faru. Sun yi iya ƙoƙarinsu, sojojin Najeriya su ne suka jagoranci wannan kwantar da tarzoman da ECOMOG suka yi. Sun kuma yi ƙoƙari. In fact, babu sojojin da suka fi sojojin Najeriya suna wurin kwantar da tarzoma. In ka koma Guinea Bissau a 1999, 1999, an samu matsala irin wannan. Aka tura sojoji daga gabaki ɗaya yankunanmu na Afirka ta Yamma suka je domin kwantar da tarzoma. Najeriya har yau sojojinmu su suka jagoranci wannan abun. Saboda matsalar da aka samu, sojojin Gini da sojojin Senegal sun shiga domin su taimaka wa gwamnati, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, aka tura sojojinmu na Najeriya suka je suka taimaka suka kwantar da tarzoman. Ina so ka riƙa a maganar nan da nake a riƙa gane cewa fa har yanzu ina tunawa da tarihin suwaye sojojin Najeriya. Ba ma ƙasarsu ba, a'a, yadda suka shahara gurin zuwa su kwantar da tarzoma a ƙasashe. Idan ka koma Sierra Leone 1997, za ka ga an samu matsala irin wannan. Freetown, yankin Freetown gabaki ɗaya 'yan ta'adda sun ƙwace shi. Haka aka tura 'yan sojojin ECOMOG nan suka je suka kwantar da tarzoma, sai da suka ƙwato Freetown, kuma sojojin Najeriya musu suka ja wannan ragamar har aka samu nasara. Mu zo Cote d'Ivoire. Lokacin da aka samu hatsaniya a Cote d'Ivoire 2003, 2003, an ƙara haɗa kwamiti mai irin wannan, ECOMISI, wanda aka tura ECOWAS Monitoring Group a wannan yankin. Suka zo suka yi ƙoƙari suka kwantar da tarzomar. Ka koma Liberia 2003 dai har yau, tarzoman nan da ta kwanta ta ƙara tasowa. Haka aka ƙara naɗa kwamiti, aka yi wani abu, Africa, ECOWAS ta deploying mutum 3,500. Haka aka je, sojojin Najeriya har ila yau su suka fi yawa, waɗanda kuma sun je sun yi ƙoƙari sun kwantar da wannan tarzomar. Mali 2013, 2013, wannan abin ya faru. Aka haɗa abin da ake kira AFISMA, Africa Led International Support Mission in Mali. Haka aka je aka yi wannan ƙoƙari aka kwantar da tarzoma. Duka in ka duba waɗannan abubuwan da nake lissafo maka, za ka ga sojojin Najeriya suna gaba. Gambia 2017 An samu wannan tarzoman na Operation Restore Democracy. Bayan an yi mulki, shi shugaban ya ƙi ya ba da mulkin, aka ce to a zo a je a kwantar da tarzoma. Bayan an gama a Abuja nan aka zo November 1999, aka zo aka yi sulhu a benci, aka raba wannan husumar.
To kuma Mu'azu, da yake waɗannan tarihi wanda na ji a farkon jawabin ka kake cewa ya kamata a riƙa tunawa da su don a san menene matsalar take. Na ji wasu na cewa eh, yana da kyau a karanta da mutane tarihi akan irin gwagwarmaya da gudunmawar da sojojin Najeriya suka bayar wajen wanzar da zama lafiya da dimokuraɗiyya, musamman a ƙasashen Afirka.
Na'am.
To amma kuma ai wannan tarihin da kake magana kusan akwai wanda suka shekara 30 a ciki, wasu 34, babu ma wanda ya shekara goma, duka magana 20 da wani abu ake yi.
Na'am.
Me ya jawo matsalar tsaro take ci gaba da ta'azzara a Najeriya da ya jawo har wasu 'yan siyasa masu faɗa da suke ganin anya babu buƙatar a yiwo sojojin haya da ƙetare su taimaka ma sojojin Najeriya a samu sauƙi?
To abin da yake faruwa, matsalar tsaro a Najeriya har yau ina tabbatar maka kuma ina faɗa maka wannan da babban murya, har yau sojojin Najeriya ko da misƙala zarratin ɗan ta'adda bai taɓa fin ƙarfin sojan Najeriya ba. Sojan Najeriya yana ɗaya daga cikin ƙwararrun sojoji ba ma a iya Afirka ba, a duniya gabaki ɗaya, saboda yana da tarihin zuwa ƙasashen duniya ya ba da gudunmawa kuma ya ɗau lamba ɗaya. Matsalar tsaronmu na Najeriya ba wata abu ba ce face siyasa. Ai kai ɗan jarida ne, Malam Sadiq. Kana gani yau gwamnan yaushe yaushe gwamnan Zamfara ya shiga gidan TV yake zargin wasu 'yan siyasa abokanan hamayyar shi da matsalar tsaro a jiharsa. In ka duba ka je Katsina za ka gani gwamnan Katsina ya fito ya faɗa ma duniya kusan kowane fanni na 'yan siyasu da al'umman gari da sarakuna da me ya ce ba waɗanda a binciken da suka yi ba su da hannu da rashin tsaro. Saboda haka matsalar da muke ciki abu biyu ne ya shigo ya taɓarɓare mana tsaro. Matsalar farko ita ce matsalar cin hanci da rashawa. An samu mutumin da ya karɓi 700,000 ya bari aka halaka mutum 30 da wani abu a garinsa a Najeriya. Idan sojojin suka zo, ba wai a'a 'yan gari maimakon a taya sojoji a yi aiki da sauransu, sai a zo a ce to shikenan ga sojoji nan suna wucewa suna daidai kaza, za su zo su kawo muku hari. Ɗan gari ne yake gaya ma ɗan ta'adda yadda sojoji za su zo su yaƙe su. Ta ya za mu ci nasara? Kuma duk da haka ba wai fa ina faɗa maka wannan abin ya sa sojojin sun gagara ba, a'a, sojojin har yanzu wallahi in suka ga damar aikin za su yi. Kawai abin da muke so al'umma da gwamnati a taru a haɗa kai, wallahi ana samun haɗin kai wannan matsalar tsaron. Ai kwana-kwanan nan ya faru, shugaban sojoji na Najeriya, General Christopher Musa, ya yi alwashi ya ce akwai waɗansu 'yan ta'adda da sai ya ga ƙarshen su. Iya faɗan wannan magana ba a yi sati ba aka kashe ƙasir gumin ɗan ta'adda a yankin Zamfara, aka kashe wani, aka kashe mutane da yawa. Kaga fa alwashi ya ɗauka ya ce zai yi, kuma ya yi, kuma duniya ta ga yadda ya yi. To amma ni abin da nake so duniya ta gane, nake kuma yaƙi da cewa a jawo mana mutane daga waje su zo su taimaka ma wai ta'addanci, matsalar tsaron Najeriya. Wallahi ba za ka gane ma yanzu muna cikin zaman lafiya ba sai mun yi kuskuren ebo waɗansu mutane daga waje da sunan su zo su ba mu tsaro. Farko yanzu duk wata ƙasar duniya ƙoƙarinta labarinta na sirri, matsalar ƙasarta ta ɓoye shi kar a leƙen asirin wata ƙasar duniya ta zo ta gani. Kai kuma ka je ka jawo mutane daga waje ka ce su zo su kwantar maka tsaro. Najeriya Allah ya ba mu arzikin ma'adanan ƙasa. Yawancin ƙasashe da yawa da kake gani suna mana dariya, wallahi ba ƙaunar mu suke ba, gani suke kamar a'a wannan ma wani arziki ne nasu da Allah ya ba su, mu kawai muka zo muka ci chance muka samu wata dama muka kwanta a kai, da za su samu dama za su kawar da mu su kwashe. To kai kuma kawai suna ƙoƙarin su gaya za su zo su kwashe, kai kuma sai ka ce musu ku zo ku iba gashi nan, ku zo ku taimake mu. Ai kamar ka ɗauki wuƙa ka daɓa wa kanka ne. Akwai wasu abubuwa, Malam Sadiq, ina so in gaya maka, ina so in lissafa maka wasu abubuwa da waɗannan abubuwan wallahi in ba mu kiyayi maganar wai raɗa wa shugaban ƙasa ya ebo mutanen ƙasashen waje wai su kawo mana ƙarshen tsaro, ga abubuwan da za su faru. Na farko, sirrin tsaron Najeriya ya buɗe, ka yaye wa duniya cikinka, baka da wani sirri, saboda waɗanda suke neman tona maka asirin su ka jawo su kace su zo su taimake ka. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, ka ba su control, ka ba su wata dama su zo su juya maka tsaronka, ya zama ka zama kamar bawa sai yadda suka yi da kai. Abu na uku, yanzu muna fama da matsalar jinya.
Ga maganar makaranta, ga maganar asibiti ba lafiya, makaranta yaranmu ba su samu isasshen ilimi ba, kayan masarufi, wuta ba ta tsaya ba, ba mu samu ruwan sha mai kyau ba. Sai kawai gwamnati yanzu ta zo ta ebo mutanen nan daga ƙasar waje, duk a ebo waɗannan kuɗaɗen kenan a riƙa basu. Mu ba mu samu social amenities a kayan masarufi ba, sannan muna eban abubuwan mu muna ba mu waɗanda su already they are established, sun riga sun kafu, su zo su ƙara karɓan kuɗaɗen mu, su tone mana ma'adanan mu, su ci gaba da kashe mu. Na biyu kenan. Na uku, duk inda kaga an ɗauko soja duniya, an ce daga ƙasar waje wani soja ya zo ya taimaka, wallahi abu biyu sai ya faru. Sai kaga sun an samu human right violation. Ka duba Liberia da aka kawo sojoji, akwai ƙasashe da yawa an kawo sojojin UN sun zo. In suka zo, na farko abin da suke zuwa, zaka ga sun zo sun canja muku al'adu. Zaka ga ana ɓata yara. Ka duk gurin da kaga an zo an girke waɗannan mutanen, zai yi wahala ka tashi baka ga ana kawo report na an ma yara ciki, an kawo an koya ma yara shaye-shaye. Ka hasali ma yanzu misali ka ɗauko Turawan Yamma, kai yanzu ai ɗan Najeriya ne man Sadiq, yanzu an baka tsutsa, dan Allah kana cin tsutsa yanzu kai?
Ba ma ci.
Amma baka taɓa ganin ƙasar da ake cin tsutsa ba?
Akan gani a bidiyo.
To yanzu da Allah akwai bayanin da za su ma ka gamsu cewa tsutsa ta fi kaza daɗi?
Mu'azu Magaji, kafin mu shaƙata.
A'a, baka ansa tambaya ta ba. To kamar haka ne fa su yanzu in suka zo, al'adun mu gani suke kamar gaba ɗaya munanan al'adu ne, suna kyamata su.
To Allah ya kyauta.
In suka samu dama suka zo, duk sai sun kawar mana da wayannan al'adun, sun ɗauko nasu sun saka mana.
To Allah ya kyauta. Malam Mu'azu Muhammad, wannan buƙata da Sanata Muhammad Ali Ndume ya gabatar cewa Shugaba Bola Tinubu ya duba in akwai yiwuwar a yi amfani da sojin haya, a yi hakan don a sami zama lafiya.
Mm.
Waɗannan jawabai nashi na zuwa ne inda rahotanni a yankin Ungoshi da ke yankin Gwoza na jihar Borno suka nuna mayaƙan Boko Haram sun kashe mutane shida waɗanda manoma ne, kuma sun yi garkuwa da mutane da dama daga cikinsu har da mata.
Mm. Mm.
Wannan ga alama shi Sanata Ali Ndume ba wai yana cewa a ɗauko sojojin haya a yi kaza kaza ba, ƙila yana la'akari da wata fuska ne, fuska kuwa shine ƙarancin jami'an tsaro.
Mm. Mm. Na'am.
Tunda ƙila inda akwai wadatattun isassun jami'an tsaron, ƙila za a same su a Gwoza, a same su a Mafa da sauran guraren da ake da yiwuwar ƙila za a iya kai musu hari. Da yake ƙarancin tsaron nan akwai shi, kuma ko gwamnan jihar Katsina da ji kana batun ya bayyana wasu abubuwa da suka shafi tsaro a jihar Katsina, ai shi karan kanshi ya koka cewa matsalar ƙarancin jami'an tsaro a jihar Katsina yana shafar yanayin tsaro a cikin jihar. Ita yaya ya kamata gwamnati ta tunkari wato matsalar ƙarancin jami'an tsaro, wanda shi ke jawowa da yawa wasu ke ganin tunda akwai ƙaranci a yau ƙarin jami'an tsaro daga ƙetare za su taimaka ma hukumar tsaro a yaƙi matsalar tsaro a ƙasar nan ko?
Yanzu Malam Sadiq, kai ka gamsu cewa ƙarancin jami'an tsaronmu ne ya gagari mu gama da ta'addanci?
Amma akwai masu wannan ra'ayin ko?
To masu wannan ra'ayin sai ka tambaye su, yanzu ai kwanan nan an yi zaɓe a Edo.
Eh.
Ya kake ganin jami'an tsaron da gwamnati ta kai wannan gurin? Mutane da yawa sun yi ta surutu, dama akwai waɗannan jami'an tsaron, an ƙi a kai su Zamfara, an ƙi a kai su Sokoto, an ƙi a kai su Borno.
Eh.
Ba wai fa babu wallahi akwai wani babban jami'in tsaro da muka taɓa magana da shi, ya ce min a iya ilimin shi har yanzu ba a ma fara tunanin cewa wai an fi ƙarfinsa a harkar tsaro ba. To matsalar da take faruwa shine priority. Abin da muke kawai, idan gwamnati yau na yi niyyar yin kaza, gwamnati za ta yi. Wannan kawai matsala ce ta siyasa.
Amma Malam Mu'azu, kafin ka ci gaba, kamar ƙaramar hukumar Malumfashi misali, ko mu ce ƙaramar hukumar Bichi, ko mu ce Katagum, ko mu ce Suleja.
Na'am. Na'am.
Wayannan ƙananan hukumomi da suke da dubun dubatan mutane, a ce jami'an tsaron 'yan sanda ba su wuce 30 a cikinsu ba, ko makamansu ba su kai kuma ba, anya ba ka ganin za a iya samun matsalar tsaro a ce ƙaramar hukuma gaba ɗaya, tunda ina batu ne akan bayanin da shi gwamnan jihar Katsina yayi.
Mm. Na'am.
A ce ƙaramar hukuma ta Suleja misali a jihar Neja, 'yan sandanta gaba ɗaya ba su wuce 30 ba misali, anya ba za a iya samun matsalar tsaro ba kuwa?
Za a samu matsalar tsaro.
To me yasa kake cewa ƙarancin ba shi da alaƙa da matsalar tsaron?
A'a, abin da nake gaya maka shine, a yanzu in ka ɗauko bandit misali, ko ka ɗauko kidnappers, ba za ka ga iya jami'an 'yan sanda ga baki ɗaya sun shiga daji suna yaƙar su ba.
Eh. Eh. Eh.
Jami'an 'yan sanda idan aka zo wannan aiki, yawanci za ka ga suna haɗa kai ne da jami'an sojoji su yi aiki, jami'an soji.
Eh. To su ma sojan an ce ai ba su da yawa ko?
So gaskiya ba gaskiya ba ne. Jami'an sojoji wallahi suna da yawan da za su iya gamawa da 'yan ta'adda. Inda matsalar take kawai shine gwamnati ta ƙi ta sa ƙarfi da kuma ra'ayinta da za ta kai wa'annan mutanen da suka isa su yi daƙile wannan matsalar.
Eh.
Malam, barin gaya ma wani abu. Duk inda ɗan ta'addan nan ya suke yawo a Najeriya, wallahi ba inda gwamnati ba ta kallon su. Kawai matsala ce gwamnati ya kamata ta tashi tsaye ta yi abin da ya dace.
Ta tura wa'annan jami'an tsaron da take da su, ta ba su makamai, saboda yau za ka ga ɗan ta'adda yana riƙe AAA, wannan katuwar bindigar da ake kakkaɓo jirgi da ita, kai kuma an baka AK-47 ka je ka yaƙe shi. Ta ina mutum zai tunkara ɗan ta'adda? Wannan ita ce maganar gaskiya. Duk yawan ku, idan aka fi ku ƙarfin makami, aka fi ku izza, ba za ku iya samun ƙarfin da za ku tunkari 'yan ta'adda ba. Kawai wannan matsala ce da gwamnati ya kamata ta taimaki waɗannan jami'an tsaron, ta ba su makamai masu ƙarfi, masu inganci da za su iya tunkaran 'yan ta'adda su yaƙe su, saboda ma'aikatanmu na Najeriya suna da fikira, suna da basira, ƙosassu ne, lafiyayyu ne, suna da ƙarfin yaƙi. A inganta musu tsaro ta yadda za su shiga filin yaƙi ba su tunanin me suka bari a gida. Soja ba zai shiga filin yaƙi yana tunanin yau idan an kashe ni iyalai na ban bar musu abin da za su ci ba. Daga zarar kaga sojojin nan an inganta su, an inganta tsaron su, an inganta albashinsu, an inganta na 'yan sanda, ma'aikatan tsaron mu suna takawa su ci su sha cikin lafiya, wallahi za ka gani mutum zai fita ya tunkari 'yan ta'adda da lafiyayyen makami, ba wani tunani biyu da yake, kuma Allah zai ba mu nasara. Saboda haka ni wannan ina gani kawai gwamnati ce ya kamata ta duba wannan guri, ta inganta su, ta ba su makami, ta kyautata rayuwarsu, mutum zai fita ya kishin ƙasa. Bari maka misali da Amurka. Amurka, budget ɗin tsaro na Amerika gaba kawai iya na tsaro ya fi budget ɗin Najeriya karankata kaf ka haɗa komai da komai.
To amma ya za a haɗa kasafin Amurka da Najeriya? Kana ganin abin da hankali ma zai ɗauka ne?
Ai ina ma maganar tsaro. Ai in ka ɗauka zaka ga girmanta, zaka ga girmanta.
To amma Malam Mu'azu Muhammad, a kwatanta tsaron Amurka da tsaron Najeriya, ai kamar zai kyautu ne a ce a kwatanta tsaron Afirka ta Kudu da Najeriya ko?
To ɗauko ta Afirka ta Kudu ba sai tun da ba ka so mu tafi can. Ɗauko Afirka ta Kudu. In ka lura, akwai abubuwan da ya kamata gwamnati ta ba ma priority, kamar haka tsaron nan. Ya kamata in an zo maganar kuɗi, cire tallafi, a ware kuɗi mai tsoka. Duk da gwamnati na ƙoƙari, a ƙara ƙoƙari a ware kuɗi mai tsoka. Bayan an ba su kuɗin makaman, sai su ma a inganta musu rayuwarsu, wallahi albashinsu da kuma wasu allowances da ake kira a turance allowances, ɗan kuɗin me kuke a inganta allowances ɗinsu, afwan. So da sauran waɗannan abubuwa na more rayuwa duk zai taimaka musu gurin daƙile matsalolin tsaro. Amma ina tabbatar maka, idan aka ce wai za a gayyaci sojoji daga waje ne su zo su ba mu tsaro a Najeriya, wallahi gurɓata mana tarbiyyar mu za su yi, kuma su zo a samu matsaloli da yawa. Na farko, yanzu wanda ka kira wasu ƙauyuka a Katsina, sai su zo kawai su shiga ƙauyukan. Na farko, they are not familiar, ba su gama sanin gurin ba, sai a je a tura su can a ce za su je su yaƙi 'yan ta'adda ma, su je su buɗe wa civilian waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba wuta. Kuma ba wai a'a, ya faru ne a gurare daban-daban.
To Allah ya sauke. Masu kallon da saurare, kada ku sha'afa, shirin Najeriya a Yau ke zuwa muku. Muna duba ko akwai buƙatar shugaba Tinubu ya ɗauko sojin haya, wato hayar soji, don kawar da 'yan ta'adda a Najeriya. Batun kenan da muke duba, kuma kuna jin mu da kallon mu tare da bakon namu Malam Mu'azu Muhammad, mai shiri da nazari kan harkokin da suka shafi ci gaban ƙasa. Za mu shakata, idan mun dawo zan sake komawa ga bakon namu, daga bisani za mu buɗe layukan waya don mu ji ra'ayin masu saurare. Da fatan za a dakace mu. To madalla, barka mai dawowa daga wannan shakatawar. A cikin shirin Najeriya a Yau muna duba ko akwai buƙatar shugaba Tinubu ya ɗauko hayar soji don kawar da 'yan ta'adda a Najeriya. Wannan shine batun da muke duba, kuma kuna jin mu da kallon mu tare da bakon namu Malam Mu'azu Muhammad na Arewa AS, kuma mai shiri da nazari kan harkokin da suka shafi yau da kullum. Zai mu yi bakon namu, daga bisani za mu buɗe layukan waya don mu ji ra'ayin masu saurare. Malam Mu'azu, an shafe kusan shekaru da dama, fiye da shekaru 10 a arewa maso gabacin Najeriya ana fuskantar hare-haren mayaƙan ƙungiyar Boko Haram, wanda shi ya jawo ma shi Sanata Muhammad Ali Ndume daga jihar Borno ya ce shugaba Bola Tinubu ya duba ya ga ko ila akwai buƙatar a ɗauko sojin haya, a ɗauko su ɗin don su taimaka ma hukumar tsaron Najeriya. Hakan ka tafi arewa maso yammacin Najeriya, can ma akwai hare-hare na su ƙungiyoyi irin su Turji da makamancinsu, waɗanda suke kashe manoma, su lalata harkokin noma da kiwo da makamancin shi. Wannan matsalar tsaro ta yaya take shafar ci gaban al'umma, harkokin noma da kasuwanci da ma batutuwan da suka shafi ilimi a yankin arewacin Najeriya?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Mu a arewacin Najeriya gaskiya muna cikin alhini, saboda babu abin da muka dogara da shi mu a arewacin Najeriya kamar noma. Wannan noman ana cewa noma tushen arziki. Noman nan shine abin da muka dogara da shi tun kafin a haƙo mai. Man aka zo aka haƙo shi ya zama ba a yankinmu ba ne. Amma saboda ƙasa ɗaya muke yau sai ya zama mun relying, mun dogara da wannan man, yawancin mutane da yawa sun sake layin noman. Shugaba Buhari dole ka yabe shi ta wannan guri, ya zo ya riƙa ƙarfafa mutane akan noma. To in mun zo mun tashi yau za mu yi noma, ka fita gonarka sai kawai wani ya zo ya ɗauke ka, kai da ka shuka abin daga baki ɗaya in ka cire shi bai wuce ka samu miliyan 3 ba, an ɗauke ka ana buƙatar naira miliyan 10. Wannan shine mummunan halin da muka tsinci kanmu. Wallahi idan aka zuba ido wannan abin ya ci gaba, 'yan siyasanmu suna ji, sarakunanmu suna ji, malamanmu suna ji, mu talakawa ɗaiɗaiku muna ji, lauyoyinmu, duk aka zuba ido wannan abin ya ci gaba, sai mun zo arewacin Najeriya muna neman abin da za mu sa a bakinmu mun rasa.
To amma Malam Ma'azu, na ji ka lissafo sarakuna, lauyoyi, har da mu karan kanmu in ba mai abin da ya kamata ba. Lauyoyi da sarakuna da 'yan ƙasa gama garin talakawa, me za su iya yi don samun nasarar matsalar tsaro a da samun nasara a kawar da wannan matsala?
Ai yanzu muka gama magana da kai, nake baka misali, za a tura sojoji su je su yaƙi ɗan ta'adda. Talaka ne ɗan uwanka, ɗan unguwarku, watakila tare kuke cin abinci, watakila masallacin ku ɗaya kuke sallah, ko kuma a cocin ku ɗaya kuke ibada, sai ya je ya kira ɗan ta'adda ya ce ga sojoji nan za su zo su kashe ku, sojoji su gudu. Idan yau talaka ya yi shiru, ya kame baki, ya haɗa kai da hukuma, aka yaƙi waɗannan mutane, ya ba da duk wani labaran sirri ko kuma wani abu da ya gani bai gano gaskiyar shi ba, hukuma ta daƙile, talakawa ba su taimaka gurin daƙile tsaro ba. Yau idan misali lauyoyinmu da muke da su suna kare haƙoƙinmu, muna da ƙungiyoyi na lauyoyi da suke kare haƙoƙinmu, suka tashi suka yi rubutu da 'yan gwagwarmayarmu suka zo suka nuna ma duniya ga halin da muke ciki. Kullum suna rubutu suna ba gwamnati ciwon kai don ta gane halin da muke ciki, ba su tallafa ba. Babban abin fa da yake kashe arewacin mu fa shine shirin da muke yi. Mutane mutum ya fito, wallahi wani ana ji ana gani gidan ɗan uwan shi ya kama da gobara, haka zai naɗa hannu har sai ta zo kan shi. Abin da yake faruwa kenan.
To Allah ya sauke, Allah da za mu buɗe layukan waya da mu ji ra'ayin masu saurare. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah Ubangiji ya kara mu rayuwa albarka. Alhaji Nuhu, kana magana da Alhaji Saminu na Kudu Dumawan.
To madalla Alhaji Saminu, muna jin ka.
To alhamdulillahi, mun ji bayanin babban bako ga baki ɗaya, mun ji labarai ga baki ɗaya. Tsakani da Allah, bayanin babban bako na daidai, muna fata Allah Ubangiji ka maida shi gida lafiya.
Amin.
Kamar yadda yake bayani a musamman mu 'yan arewacin Najeriya, wallahi tallahi idan gwamnoninmu da shugabanninmu suka sake akan wannan ɓangaren matsalar tsaron nan, akan ɓangaren noman nan, an yi watsi da wannan harkar noman nan, wallahi Alhaji sai kaga dan arewacin Najeriya ya koma kai har yanzu idan mun ma yanzu haka mun koma muna neman abin da za mu ci masa bakin mu. Kuma wannan abincin, matsalar tsaron nan ita ce ta zame mana kakanikayin arewacin Najeriya. Alhaji Sadiq, tsakanina da Allah, yadda shugabanninmu suka dogara akan ɓangaren man fetur ɗin nan, yau da za a sama ma arewacin Najeriya tsaro, wallahi Alhaji sai ka ce ma dan arewa akwai matsalar man fetur, ce karya ne. Sakamakon da yau Alhaji kai kanka abin da ka sani ne, a arewacin Najeriya in gero ma ya ja ko dawa ta lalace, sai dai a ba dabbobi ita. Yau ko da mu da dabbobin kanmu, yau an waye gari Alhaji wannan matsalar tsaron, tsakanina da Allah da Annabi, ta mai da ɗan arewacin Najeriya almajiri, ta mai da mu fakirai. Yau ga mu nan Alhaji Sadiq, yau Alhaji Sadiq mutum nawa ne yau wanda ke taimaka ma al'umma? Wannan matsalar tsaron ta koma mun zama almajirai, da mai taimakawa da wanda bai taimakawa. Don haka ni roƙon da nake ma gwamnoninmu da baki ɗayansu da ƴan majalisarmu, tsakanina da Allah, in dai suna son mu riƙa kallon su cewa lallai shugabanni ne waɗanda suke wakiltar mu, to na tabbata haka Allah duk ta yadda za a yi a kawo wannan matsalar tsaron, to su yadda za a yi, saboda ni saboda su ne suke rantsuwa da Alƙur'ani da babu sun ce za su sama ma ƙasar nan tsaro. Alai Sadiq, yau ku mun zama almajirai sakamakon yan ta'adda sun koma sansanin arewacin Najeriya, can ne suka maida filin da zan ce suke suka baza gomarsu a kama.
Bawan Allah wani bai mallaki naira 10,000 a ce ya bada miliyan 1.
To madalla Alhaji Saminu, muna godiya. To Allah ya sauke.
Muna roƙo don Allah don Annabi da gwamnoninmu da shugaban ƙasa gabaki ɗaya haɗa kai, mu kuma talakawa mu koma mu ci gaba da yin addu'a, mu ma kanmu sai mun dawo mu ma kanmu kyakkyawan zato.
To madalla.
Allah Ubangiji ya taimake mu, don haka muna addu'a tashi lafiya, na gode.
To Alhaji Saminu wa Kudu Dubawan kenan, muna godiya ƙwarai da gudunmawarka da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Hello, da muke magana.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malam Sadiq Nuhu, barka da aiki.
Barka da kasancewa tare da mu.
Na'am, na gode da wannan dama, kuna tare da Nasiru Usman Rawaya. MD Rawaya kafi da garin Gusau, jihar Zamfara.
To madalla MD daga Gusau na jihar Zamfara, muna jin ka.
Ina muku fata alkhairi, ina ma Najeriya fata alkhairi, Allah Ubangiji ya kawo mana da
Amin summa amin. MD Rawaya daga Gusau na jihar Zamfara, layin ka ya yanke, muna fatan in ka samu dama za ka sake lalubar mu ko za ka sami mu. Muna godiya ƙwarai da gaske daga Zamfara, arewa maso yammacin Najeriya. Hello, da muke magana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji Sadiq, barka da aiki.
Barka da kasancewa tare da mu.
Akwai barka da shigowa.
Madalla.
Mijin suka ce na Gudu Market. Alhaji Sabitu, Alhaji Sadiq, ba mu da buƙatar ɗauko sojojin haya. Babu wannan buƙatar, babu wannan buƙatar. Abu guda biyu ne za a yi, Alhaji Sadiq, shine bako ya faɗa. A yaƙi cin hanci da rashawa. A yi ƙoƙari ta yadda da cewa za ta yaƙi 'yan ta'adda gadan-gadan, ba wai ya koyi a misali a midiya ba ko kwa a ofis ba. Alhaji Sadiq, bari in gaya wa bako ya san wata magana. Ni wannan sojojin ma da ake magana, kaga 'yan ta'addan da muke da su, Alhaji Sadiq. Yau a ce za a ba 'yan sanda manfo kawai, a ce an ba su dama su yaƙe su, an yadda za a yaƙe su bil haƙƙi da gaskiya. Yaƙin da ni nake nufi, ina gaya maka, ba sai soja ya shiga yaƙi ba, shine ma za a kawo ƙarshen wayannan 'yan ta'adda. Soja ma ba shi da buƙatar ya shiga, Alhaji Sadiq. Dalilai da yawa. Alhaji Sadiq, ana maganar ƙarancin jami'an tsaro. China tana da mutane kusan biliyan 1 ne mutanen China, amma ka san jami'an tsaronsa har yanzu ba su kai miliyan 100 ba. Me yasa su ba za su tsaya su yaƙi su, su fuskanci wannan matsalar tsaron ita kuma ta arewa maso yamma da kuma bayanan da duk irin suke bayarwa ba, ba za a iya maganin su ba.
To madalla. To madalla Malam Ibrahim.
Alhaji Sadiq, ina maka fatan alkhairi, duk da tashar ku ta ɗauke, ina maka fatan alkhairi da fatan za ku tashi lafiya.
To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske, muna fatan ne yanzu komai ya daidaita. Malam Ibrahim kenan daga Gudu Market. Za mu ɗauki kira na ƙarshe saboda yanayin lokaci. Hello, da muke magana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Sadiq, barka da aiki, barka da
Barka da kasancewa tare da mu.
Albarnawi daga nan Gwarinpa.
Muna jin ka, Albarnawi.
To alhamdulillah Malam Sadiq, a gurguje ni ma da gaskiya ba mu da buƙata a kawo mana jami'an tsaro na kasan waje ko saboda su kawo mana. Na farko dai abin da nake da zan nake wai sojojin namu ba za su iya bane ko ba su da ƙarfi ne ko kuma ba horar da su bane. Duk abin da ake magana a game da cewa sojojin Najeriya suna da shi. Amma yadda muke ke faɗa, inda ake yi za a yi nan za a bi abin da zan iya faɗi za a bi. Ya fi cikin sojin da yake cikin daji a duk su dawo gida. A turo ma kun da 'yan sanda iya wa'annan mutanen, a ba su kayan aiki, a ba su lokacin da ya kamata su yi. Duk wani munafiki, in dai munafiki ne, ba su wani da wani girman shi komai kan a ture shi. In dai za a yi irin ba za a samu zaman lafiya, amma ba zai yi ba a ce an zo an zauna da munafukai kullum, a ce an san wayanda suke ɗaukar nauyin su.
To madalla Albarnawi.
Kuma an ce kuma da kawo tsaro gaskiya ba zauna.
To madalla Albarnawi, muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmawarka da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Saboda kuma lokaci iya abin da za mu iya ɗauka kenan. Malam Mu'azu Muhammad, kaji ra'ayin masu saurare.
To jama'a, salamu alaikum wa rahmatullah. Ga wasu shawarwari da zan bayar a taƙaice. Sojojin Najeriya suna fita ƙasashen duniya su je su yi courses, su koyo wasu dabarbaru na yaƙi, su koyo amfani da kayan yaƙi kama daga jirage da bindigogi da yadda za a sarrafa su da yadda za a yaƙi 'yan ta'adda. Sukan iya tashi su bar Najeriya su je wata ƙasa su haɗu da jami'an tsaron domin ƙasan wannan da suka je su haɗu da jami'an tsaron su koyo wannan training ɗin a gurin, kuma su fi jami'an ƙasar ma hazaƙa.
So maimakon mu gayyato wa'annan jami'ai daga wasu ƙasashe su zo su ba mu tsaro, to kawai su ba mu makaman mana kawai da za mu yi aiki da su wajen tsaron, tunda ma'aikatanmu sun je sun koyo aiki da wa'annan makaman, kawai su ba mu shi sai a zo a ba ma jami'an tsaronmu sai su yi aiki da su, da a ce su ɗin sai an kwaso su an kawo su, tunda ma'aikatan tsaron namu sun je sun koyo irin dabarbarun su, kawai a zo a inganta su da makamai a ba su domin su yaƙi ta'addanci. Ɗaya kenan. Na biyu, ina kira ga gwamnoni, ku yi ƙoƙari, tunda na ji gwamnan Zamfara kwanaki ya yi wani koke, ya ce ana kawo sojoji ba su gama kiliyarin matsala ba a guri kawai sai a kwashe su. Ya ce ya zo Abuja ba ɗaya ba ba biyu ba akan wannan matsalar ta ƙi ta ƙare. Ina ƙarfafa ma gwamnoninmu gwiwa, ku ƙara haɗa kai da matasanmu. Matasanmu na arewa muna da basira, muna da fikira, muna da ilimi, muna da ƙarfi, ba ma shan giya, ba ma wani abu da bai dace ba da zai kashe mana ƙarfinmu. A nemi haɗin kan jami'ai, a ba su training. Ga sunan muna gani kamar su Civilian JTF, CVGN ɗin nan, hunters da sauransu, su shiga daji za su iya yakar mutanen nan. Wallahi wani in aka bar shi shi kaɗai da 'yan ta'addan nan ba bindiga sai ya doke 10. Saboda haka ina ba da shawara a yi wannan. A ƙarshe wannan matsalar tsaron ta zo ta kawo mana rashin aikin yi, ta kawo mana talauci, ta kawo mana rashin abinci, ga yunwa. Samari, ina haɗa ku da Allah, ku rage dogaro da gwamnati. Kar ka zo kawai kai kana tunanin sai gwamnati ta zo ta baka. Mu tashi mu tsaya da kanmu, mu nemi na kanmu, mu dogara da kanmu. China an taɓa mutuwa mutum miliyan 3 sun taɓa mutuwa a China saboda yunwa, amma saboda wannan policy ɗin da suka kawo ya kashe mutane, amma saboda sun yadda za su sha wahala ko yaya ne za su ci gaba. Yau China tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi kowanne ci gaba a duniya. Abin da zai daƙile mu kawai idan gwamnati bata ba mu goyon baya ba. Shi yasa idan mun zo mun ƙwanƙwasa ma gwamnati ƙofa na ta taimaka mana, mu taimaki samarinmu, mu koya musu sana'o'i, mu ba su ɗan wani abu da za su yi jari da shi, su je su dogara da kansu, ba sai an zo ana samarinmu sun gama makaranta ta za a ɗauke su aikin gwamnati ba.
To madalla.
Duk wayannan abubuwan za su ragu kuma ba za a samu yawaitar mutane suna shiga ta'addanci ba.
To madalla masu kallon da saurare, saboda lokaci iya abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Najeriya a yau da muka duba ko akwai buƙatar shugaba Tinubu ya ɗauko hayar soji don kawar da 'yan ta'adda a Najeriya. Batun kenan da muka duba, kuma kun ji mu da kallon mu tare da bakon namu Comrade Mu'azu Muhammad CO na Arewa AS, kuma mai shiri da nazari kan harkokin da suka shafi cigaban al'umma da ƙasa baki ɗaya. Muna godiya da lokacin ka da kasancewa tare da mu, Malam Mu'azu.
Ni ma ina godiya da wannan gayyata wa Sadiq da sauran abokan aikinka.
To madalla, yanzu a madadin bakon namu da hukumar Vision FM da Farin Wata TV waɗanda ke ɗaukar ɗawainiyar kawo muku wannan shiri, sai ni da na shirya na gabatar, Sadiq Nuhu, muke muku fatan alkhairi, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, da fatan za a kasance lafiya.